Barka da zuwa tashar Tsakar Gida.
Wani musulmi ya yi ɓatanci ga Annaba a Abuja, matasa sun kashe shi take. Kwamandan Hisba ya yi kira ga 'yan matan TikTok. Labarin da muke samu a yammacin yau shine an hallaka wani ɗan bijilanti a sashen 'yan tumba da ke kasuwar kayan itace a unguwar FHA Dube. Wani kanau da ido ya ce ɗan bijilantin musulmi ne kuma ya shahara da zagin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma wanda ya jawo masa kisan shine wanda ya yi a daren jiya. Daily Trust ta rawaito cewa bayan kammala ɓatancin sai ya gudu ya nemi mafaka a ofishin 'yan bijilantin da ke kasuwar misalin ƙarfe 1 na rana. An tattaro cewa a wannan lokacin fasatattun matasa suka ƙure masa gudu, suka fito da shi da ƙarfi da yaji daga cikin ofishin kuma suka kashe shi kai tsaye. Daga baya suka ƙona shi. Wani ɗan kasuwa a wajen mai suna Halilu ya ce sunan mutumin Small Hundaru. Wannan ba shine karan farko da ya zagi Annabi ba. An damƙe shi yana ƙoƙarin sayan abinci a kasuwa da rana saboda lokacin da ya ɓatancin babu mutane sosai a wajen. Sai aka buga masa ice aka. Sai da suka ƙwace bindiga hannunsa tukuna suka lallasa shi. Daga baya suka dinga jifan shi kafin ya gudu ofishin 'yan bijilantin. Abokan aikinsa sun gaza kare shi saboda adadin mutanen da suka ƙure masa gudu. Da ya sume suka zuba masa fetur suka banka masa wuta a gaban ofishinsu. Rahoton ya ƙara da cewa 'yan sandan sun harbi mutum uku cikin matasa. Wannan dai shine abin da malamai ke faɗa. Idan har gwamnati ba ta ɗaukar mataki kan kare martaba fiyayyen halitta, to fa ɗaukar doka a hannu yanzu aka fara. Da fatan Allah ya ƙara wa Annabi daraja, ya ƙara yin mummunan ƙarshe ga duk mai taɓa martabarsa. Amin. Game da lamarin TikTok kuwa, abubuwa sai ƙara taɓarɓarewa suke, wanda in muka ce za mu kawo muku badakalar da ke faruwa a TikTok ɗin, sai kun yi zaton mun tare can ne, ba abin da muke kawowa sai labari na 'yan TikTok ɗin da ke banzatar da darajar da Allah ya yi musu. Abubuwa sun faru na Allah wadai da neman shiriya baya ga masu tono-tonon asiri da jifan juna da maɗugo su mai zuwal da Naji Zero Tension da Salma Indabawa da dai sauransu. Ita kanta rigimar mai zuwal ɗin da wanda ta ce mijinta ne, ta saki sauti tana ba da labarin yadda ya lalata da ita. Ya fito ya karyata batun aurensu, ya ce duk shiri ne. Nan ma ana ta turka-turka. A gefe kuma, King Musti da kwanakin baya bidiyon sai karaɗe TikTok ɗin, yana chatin ɗin batsa da budurwarsa har da nuna gabansa. Shi kuma yanzu ya ba da ƙaimi wajen neman abokan mutuwa, wanda mutuncinsu zai zube tare. Inda yake live video da 'yan mata suna buɗe jikinsu, in kuma ya sami bidiyon tsiraicin mace sai ya fara yaɗawa. Wanda waɗanda yake turawa a dandalin suka dinga fitowa suna nuna kyama da wannan ta'asa tasa.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Ina wa kowa fata alkhairi, ina fata kun tashi lafiya. Yau bidiyo na ya zo ne akan Musti. Musti, da ina kiran ka da yaya Musti, amma yau na kiran ka da sunanka Mustapha. Mustapha, gaskiya na fara tsoron ka. Kai abin tsoro ne a rayuwar duniya. Mustapha, na yi blocking ɗinka ta WhatsApp kuma zan yi blocking ɗinka ta TikTok. Mustapha, gaskiya a rayuwa girman jiki ne kawai Allah ya baka, amma Allah bai baka girman tunani da fasiha ba. Mustapha, uwa ce ta haife ka. Mustapha, uwa ce ta rene ka. Mustapha, kar ka manta, ban san rayuwarka ba, za ka yi aure, za ka haihu, kana da dangi. Mustapha, abin da ka tura min jiya da daddare ya hana ni bacci. Mustapha, salatin da na fara yi, abin da na fara faɗa maka, ka ce min na fita daga harkan wannan rayuwar. Mustapha, yanzu kai tsakani da Allah a matsayinka na ɗan adam ɗan musulmi za ka iya fitar da bidiyon nan? I don't care, ina shiri da Maimuna ko ba na yi, ban damu ba. For the first place, I support Maimuna har gobe, kuma yaƙin da na yi mata na da zan iya mata yanzu, ko tana nan ko ba ta nan, ban damu ba da mun yi faɗa da ba mu faɗa ba. Mustapha, anya kana da zuciyar musulunci kuwa? Fi sabilillahi, kakka manta ran da na fara rigima da Daddy Lola, you called me, kace daga miliyan 1 har miliyan 10 idan ban ɗaura Daddy Lola ba za ka tsaya min sai ka ci kutumar ubana. Sai gashi bayan kwana 3, Mustapha, na zo na ga ka shirya da Daddy Lola. Wa ka bari a rame ni kenan? Haba Mustapha, haba Mustapha.
Me Maimuna ta tare maka? Me ta tsayar maka? Ɗan rigiman da ake yi har ya kai ga wannan abin? Kai yanzu wannan abin alfahari ne ka dinga tura mutane? Saboda ba ni kaɗai ka tura ba, akwai wanda suka gaya min ka tura musu. To Mustapha, ka kiyayi duniya, ka kiyayi duniya. Na rantse da Allah, duk wanda ya ce tukunyar wani ba za ta tafasa ba, Mustapha, tashi ko zafi ba za ta yi ba. Kuma wallahi tallahi Mustapha, hakken baiwar Allah nan idan ka posta wannan abin, wallahi zai hana ka zaman lafiya da kwanciyar hankali. Duk kuɗinka, duk mulkinka, duk iya takunka, duk iya izzarka, na rantse da Allah ba za ka taɓa jin daɗin rayuwar.
Assalamu alaikum. A ce a rayuwa yanzu ina tashi da safe wani namba ban ma san namban waye ba. Na kira namban baya shiga, aka tura min tsiraicin ta. Ni ba na murna da tsiraicin kowa. Ni wannan abun na TikTok ya fara isa na, wannan cin zarafi da cin mutuncin 'ya'ya mata ya fara isa na. Wallahi kan wanda ya ƙara turo min ba na murna da shi. Ni TikTok yanzu sama-sama nake hawan shi nake yi. Wallahi saboda na fuskanci babu wani abu a cikin TikTok in ba rashin mutunci da tona wa juna asiri ba. Fi sabilillahi, in ka tona tsiraicin ƴa mace, me za ka samu? Me za ka samu? Allah dai ya kyauta. Wallahi tallahi ku yi a hankali da mutane. Wallahi ku yi a hankali.
Bebeji a daure a aure bebeji.
Bukhari, ga Bukhari ma ya zo. Bukhari ya ce wa haq rabbi rani jita ko. Buhari ma ya zo ya ce wallahi ya rasu Allah ga ya kawo kansa. Bala'i hadda Larabawa a gidan Bukhari, akwai wani yadi ne, akwai wani yadi a wajen Nana, ka tsaya ka duba Nana, daga daga ya gani ko za a samu yawan yadin a wajen ki. Kada kuna da irin wannan yadin ne a Bukhari wanda zai rufe yadi a Libya?
A wannan ɗan Maroko ne.
Wallahi ko ku ji tsoron Allah fa.
Dan Nijar, Allah ya sauke ba.
Yaya Musti.
To ka gani?
Yaya Musti.
Ni ne na gaya ba abin da ya kawo ka nan wurin. Rigima ce ta kawo ka kuma dole ka tafiyar ka. Sana ba.
Yaya Musti.
Eh?
Ya ma nan waƙar ta Safara'u?
Masu waƙar batsa, kalaman batsa da rawar batsa, abin yadda ka san ana ƙara wa wuta fetur, sai ƙara bunƙasa suke a TikTok ɗin. Masu zagi da ashar kuwa wa'annan ai salihai ne, amma daina kallon sa a 'yan iska, saboda iyayensu masu ɗanyen batsa da fitar tsiraici, abin da ya kamar a yi amai.
Ko na ci maka shi.
Sai ki ci mun shi.
Za ka ci ne?
Eh.
Ko na ci maka shi?
Sai ki ci mun shi.
Za ka sha ne?
Ah.
Ko na sha maka shi?
Sai ki sha mun shi.
Za ka sha ne?
Eh.
Ko na sha maka shi?
Sai ki sha mun shi.
Eh, somebody, eh. Somebody, eh.
Eh.
Somebody, eh.
Eh.
Somebody, eh.
Eh.
Somebody, eh.
Eh.
Somebody, eh.
So.
Somebody, eh.
Da zan sha miki shi.
Somebody.
Jagwalgwala miki shi. Ta taɓa miki shi. Zan tura miki shi. To.
Wannan ya sa babban kwamandan Hizba Sheikh Haruna Ibn Sina ya yi wani jan hankali ga matan TikTok ɗin. Da fatan Allah ya sa kiran nasa ya amfane su. Duk da a cikin TikTok ɗin ma akwai masu ƙoƙarin yi musu nasiha, duk da irin zagin da suke sha. Da fatan Allah ya kawo mana ƙarshen wannan fitina. Amin.
Yan uwa masu kallon mu tare da masu sauraron mu, daga nan hukumar Hizba ta jihar Kano nake mana sallama ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa musulmi, kafofin sadarwa da shafuka na sada zumunta da hanyoyin da ake isar da sako ta ɓangare daban-daban na zamani, lungu da sako, wanda suka hada da shafukan Facebook, shafukan WhatsApp, Instagram da wani abu yanzu ake kiransa TikTok, wanda yawanci shi ya fi shahara. Suna da ɓangaren su na alkhairi, suna da ɓangaren su na sharri. Duk yadda ka kalle su ta fuskar yadda ka sake su, to ta haka za su zama. Makami ne mai kaifi biyu, duk ta inda ka zo za ka sari alkhairi, za ka sari sharri.
Musamman ma abin da ya shafi ɓangaren mata. So da yawa guguwar shaidan ta tafi da yawa daga cikin waɗansu matan. Da yawa daga cikin mata. Ita ya mace Allah ya karrama ta, kuma Allah ya girmama ta. Ai da aka ce wa qarna fi buyuti kunna wala tabarrajna tabarrujal jahiliyatul ula, ai kimanta ku da Allah ya ce ku zauna ku yi zama na gida na aure, kar ku riƙa fita irin fitar jahilan farko. Kenan ke ya mace an maki sirri, gaɓuɓuwanki da jikinki tsada ne da su in ke baki sani ba. Allah kuma yana kimanta su. Daga lokacin da aka ce kin ballazar da su, kin fitar da su, to daraja ki tayi ƙasan ƙasa ƙasa. Duk wani abu na jikin ya mace mai daraja sai aka ce ta ɓoye, duk abu mai tsada ɓoye shi ake yi. In ka duba duk abin da yake jikinka mai tsada, kai ba wannan ba, ko kuɗi da yake suna daraja suna tsada, inda ka fi so kake ɓoye su. To haka ita ya mace a cikin mata. To daga lokacin da ta fito tana irin waɗansu abubuwa waɗanda suka sha bamban da sifar Annabi alaihi salatu wasalam, cikin bayaninsu da yake da na 'yan wuta da ya gano waɗansu mutane mata da ake kururuta su a cikin wuta, ya ba duniyar musulmai labari, ya gaya matan musulmai labari don su yi hankali kar su faɗa. Da ake masu tambaya wani irin mata ne, sai ce akwai waɗansu mata waɗanda kasiyatun nisa'un, ya ce kasiyatun ariyatun ma'ilatun mumilatun, sai ce la yajidna rihal janna, la hawla wala quwwata illa billah. Yace waɗansu mata ne za suna nan za su zo, to amma sun zo din. Nisa'un mata ne, kasiyatun sun sa tufafi a jikinsu, amma ariyatin a tsirara suke. Ma'ana tufafin da suka sa baya tsare jikinsu a gansu. Shi sai ce ga su da tufafi amma kamar tsirara suke tafiya. Sannan ma'ilatun masu har yake faɗar irin su fa sai ce ru'usu hunna, kawunan su kai ka ce tozan raƙumi ne. Sun ɗauki gashi, sun ɗauki mai, sun tuma akan su don su ja hankalin masa. Sai ce to waɗannan la yajidna rihal janna, ko ƙanshin aljanna ba za su ji. La ilaha illallah. Baiwar Allah, yanzu rashin kunya har ya kai matsayin ki fito kina rawa da mazaje ba muharramin ki ba, ba mijinki ba, ko mijinki ne haramun ne ku yi da shi ki ɗauka ki sace a cikin waya. Kin ga mijinki ne dai halak ne in ke da shi, amma haramun ne ki. Kuma abin da ya fita da hankali, ya musulma tana da'awar musulunci, tana amsa sunan musulmai, ita musulma, iyayenta musulmai, kakanninta ma musulma ne. Wallahi zaki zama ke abar tausayi ce. Yau kina faɗuwa kina mutuwa, duk abin da kika shuka shine. Muna jan hankali ga iyaye, wannan TikTok din ya zama wata irin.